Cincirindon mata, 'yan mata da ƙananan yara a wurin karɓar sadaka abinci a wasu sassan birnin Kano abu ne mai tayar da hankali matuƙa, ganin yadda suke ƙara yawaita. Wasu dai na danganta hakan da matsin tattalin arziki da ke ci gaba da ƙamari sakamakon wasu sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin tarayya ke gudanarwa. Yayin da wasu ke ganin cewa mutuwar zuciya da rashin dogaro da kai shine ke janyo irin wannan tururuwa da matan ke yi a irin waɗannan wurare. Wannan ya sa Premier Radio ta yi tattaki zuwa ɗaya daga cikin wuraren da ake bayar da irin wannan sadaka domin tattaunawa da matan da suka tsinci kansu cikin wannan hali da zumar ba su damar bayar da labaransu da kansu. Guri ne da ke cike da mata da kuma ƙananan yara, a ƙiyasi dai za su kai 500. Mata da dama sun nuna sha'awar amayar da dalilin tsintar kansu a wannan yanayi. Ga dai huɗu daga cikinsu. Dattijuwa Hauwa Adamu mai shekaru sama da 70 ta ce tana takowa tun daga unguwar Darmanawa zuwa Hotoro kwanan Magi da kafarta domin karɓar abincin.
Daga Darmana nake zuwa nan karɓar abinci.
To ya baki da iyali ne haka ko?
Ni ba ni da ɗa, ba ni da jika, he Allah he Annabi shine gata na. Ni me damuwa ta da gwamnati a taimaka mana da kayan abinci. A sauko da kayan abinci. A sauko da kayan abinci da makaranta, ni a taimaka 'ya'yan 'yan uwa da makaranta. Shi ne buƙata ta. Shi ne buƙata.
Ita kuwa Malama Saratu cikin tausayi ta bayyana mana cewa mai gidanta ne ba shi da lafiya tsawon lokaci kuma ba su da cin yau balle na gobe, dalilin da yasa take takowa tun daga unguwar Sauna cikin karamar hukumar Nasarawa zuwa wannan wuri.
Mijina bashi da lafiya wallahi shekararsa 3, sai na kwanta sai na tayar ga yara. Nan muke zuwa mu karɓa mu kai masa shi ma sai na kai masa. A yanzu kuɗin motar ma na zan koma ba ni da shi. Ba zan wanda Allah hore ya taimaka mu.
Daga ina kuke?
Daga Sauna. Duk wanda zai taimaka min ya zo ya gan shi yana gida. Sai na kwanta sai na tashi shekararsa 3. Ba ni da mai taimaka.
Wani ruwa?
Ga yara, ga yau na zama ban samu ba wallahi abin da zan ba shi na rantse da Allah da Annabi ba ni da shi. Kula hannun Ubangiji. Duk wanda zai taimaka min ya zo ya gan shi, ni ban ce ya taimaka min ba, ka ce karya nake. Ya zo ya gan shi a kwance, yanzu yanda na bashi haka zan koma in tar da shi. Komai sai na gyara masa.
Ba shi da yan uwa?
Wallahi duka suna ƙauye.
Kala fande na fallan durin de gina ne nam yana da shi mangalau ada da balangar tula da balangar fom ne duk lan den suluna lenin fata.
Mun kuma yake cibus da wata baiwar Allah mai suna Fatima da ta ce ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri ta shafe unguwarsu, wanda hakan yasa suka yi hijira zuwa nan Kano, wadda ita ma ke zuwa wannan wuri domin karɓar abincin.
Abin da ya kawo ni Kano, wannan ruwan ne ya kore mu mun dawo. Daga farkon mun dawo mun sake komawa, sai shi kenan wannan ruwan ya sake kawo mu. Mu yi yawo nan, mu yi yawo nan. Muna tafi nan, muna tafi nan, haka dai muke zama.
Ke da wa kuka zo Kano?
Ni da mai gidana.
‘Ya'yanku ba?
‘Ya'yanmu guda biyu ne mun tafo da su. Saura inda suke ma ba mu sani ba. Da an haife ka ka girma, in ka ci ba ka da yan uwa ma ai ka yi kariya. Rayuwa ce kowa ya yi ta kansa.
Yanzu a ina kuke rayuwa?
Yanzu dai muna Sauna. Muna zaune a Sauna. Yanzu wani ne ma ya ba mu gida muna zaune. Shi mai gida ma ya fita neman sa, in ya samo shi kenan, bai samo ba mu da mu haɗo mu zauna. Ni ma yanzu na fita na da nan, yanzu a nan ba mu samo ba sai mu je wani da Allah ya ba mu mu samu.
Yanzu me kika zo yi?
Karban abinci ne mun zo. Ba mu samo ba ma. Kala fande na fallan durin de gina ne nam yana da shi mangalau. Ada da balangar tula da balangar fom ne duk lan den suluna lenin fata kama cinna alaji ne nam.
Kamar yadda idan ya gane mana, akwai 'yan mata da dama akan layin karɓar sadakar, sai dai basu cika son yin magana ba, amma dai mun samu nasarar jin ta bakin ɗaya daga cikinsu bayan ta rufe fuskarta da niƙabi.
Daga Ɗorayi muke zuwa.
Muka zo ina nan?
Muka zo nan gidan karɓar sadaka.
Wace unguwa?
Ɗorayi, nan unguwar da muka zo cikin kwanan Magi.
A ƙasa kuke zuwa ko a mashin kuke?
A ƙasa muke zuwa.
To me ya kawo ku nan?
Wallahi ba mu da shi.
To ga ke kuma ke budurwa ce, babu wasu wanda su zo ne sai ke?
Wallahi to ya za.
In ka zauna ba abincin ci a gida.
Idan za a dunkule maganganun su guri guda, magana ɗaya suke faɗa cewa matsin rayuwa ne jefa su cikin wannan hali, amma ba son ransu ba. Kuma sun yi kira ga gwamnati ta jiha da kuma ta tarayya da sassauta matakan da suke ɗauka ko sa samu sa'ida. Ga masu hannu da shuni kuwa, kira suka yi da su ƙara ruɓanya ƙoƙarinsu wajen tallafawa talakawa marasa ƙarfi. Gwamnati dai na cewa lokaci zai zo da al'umma za su ga amfanin matakan da take ɗauka, sai dai wasu na cewa har sai yaushe? Kabir Bello Tukur, Premier Radio.